أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Da yardan Ubangiji madaukakin sarki, Allah mai kowa mai komai, yau 7 ga watan 8 2023 za mu ci gaba da karatunmu na Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdala man da'a ila Allah wahada, wanda yake mana bayani game da fifikon shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yanda mun yi mukarana tsakanin mukamin Annabi Adam alaihi salatu wassalam da mukamin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hakan nan mun tattauna wasu masail a ciki wanda ya zamto shubha ga wasu wajen su ruɗe da ganin girman Annabi Adam alaihi salatu wasalamu, barin su ga girman shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu tashi cikin jawabi game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma mukami na Annabi Nuhu da yanda Allah subhanahu wataala yake mukhadaba da shi ko yake ma'amalantar su baki ɗaya. Daga cikin mukamin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, Annabi Nuhu a Qur'ani yana cewa wa ma ana bi taridil mu'minin, ni ban zamo annabin da zai kori mu'minai a tare da shi ba. Matakar wa'annan mu'minai ne suka yi imani da ni, za su zauna tare da ni, ba zan ce su rabu da ni ba. Amma sai kuma gashi Alqur'ani yana gaya wa shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala tatrudil ladina yad'una rabbahum, ya rasulullahi, kada ka kori wa'inda suke kiran ubangijinsu suna zikiri a tare da kai, wa'innan su ne abokan zamanka. To idan mai magana sai ke cewa wa hadha yadullu ana anna khuluqa Nuhin ahsanu, wani sai ya ɗauko wannan ayan sai ce wannan ayar tana nuna cewa girman Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da kyawawan ɗabi'unsa a nan ya nuna abu ne mai kyau. Hasali ma gashi a nan shi yake faɗin cewa wa ma ana bi taridil mu'minin, nan kuma shugaba Allah ne da kansa yake ce masa wala tatrudil ladina yad'una rabbahum, kada ka kori wa'inda suke zikiri a tare da kai. Shehu ya ce to amsa a nan za mu ce Allah ya gaya mana cewa inna arsalna nuhin ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Lalle Allah subhanahu wataala yana cewa mu ne muka turo Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam zuwa ga jama'ansa, an anzir qaumaka, sharadin da muka masa kai gargaɗi wa al'ummanka, min qabli an ya'tiyahum azabun alim, kafin azaba mai radadi ya zo musu. Fa kana awwalu amrihi al'azab, farkon gargaɗin da Annabi Nuhu yayi wa jama'ansa shine azaba. Wa amma Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, amma shugaban halitta Annabi Muhammadu kuma faqila fihi, an faɗa a cikin sa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alqur'ani cewa yayi, ya rasulullahi, ka gaya wa halitta gabaki ɗaya ba mu turo ka ba sai dan ka zamto rahma wa dukkanin halittan Allah subhanahu wataala. Sannan Allah ya ƙara gaya mana laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illahu alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Qur'ani ya sake nuna mana bambancin mukami da rahmaniya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da kowane annabi. Sai Allah ke ce laqad ja'akum rasulun, lalle haƙiƙa babban manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo muku, min anfusikum, ya zo daga cikin ku, azizun alaihi ma anittum, dukkanin abin da zai dame ku ko ya gagare ku, wannan abin yana girma wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harisun alaikum, annabin nan yana da kwaɗayi wajen yaga kun yi imani, kun bar kowane halaye mai muni. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sannan kuma Annabi sallama ra'ufun ne, mai tausayi ne, rahimun ne, mai jin kai, bil mu'mina, ga mu'minai. Wannan aya daga cikin girman tuwa na manzon Allah, Allah ya ɗauki sunansa ar-ra'ufu, sunansa ar-rahim, duka ya ɗaura wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anan idan mun fahimci abin da ke cikin nan shine, idan janibin halitta rahma ne, to da ka dubi aiken Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, ka dubi aiken manzon Allah tsagwaranta, za ka ga irin rahmaniyar da ke cikin aiken manzon Allah da bambancin wanda ke cikin aiken Annabi Nuhu. Menene ƙarshen aikin Annabi Nuhu? Cewa yake rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, ya ubangiji kada ka bar wani gida na kafirai ko da ya yake a doron ƙasa sai ka kauda ita. Amma manzon Allah sallama mukaminsa shine asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan.
Hakika ya Rasulullahi, ba wuya Allah subhanahu wataala zai tashe ka a zuwa ga wata muqami wanda take abin godiya. Anan idan muka duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zamto yanda Qur'ani ya gaya mana cewa azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum ɗin nan, manzon Allah mai kwaɗayin ya ga halitta sun yi imani ne. Wannan kullum muna tunawa da kissan nan wanda al-Imam tabari ya rawaci hadisi ko al-Imam Tabarani, wanda kuma mai Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid ya kawo wannan hadisi na hadisin Abi Umama, Allah kara masa yarda. Wata rana akwai wata yarinya ko wata mace wacce an shaide ta da rashin kunya, tana da yawan munanan lafuza a harshenta, amma ɗaya daga cikin sahabbai ne a wannan lokacin. Tana irin kalmomin abin da ya shafi batsa, kalmomi dai wanda yake na rashin kunya tana iya furtawa, har mai ruwaya yana sifanta ta da imra'atun baziyya, ma'ana mace ce wacce tana da lafazi na rashin kunya a bakinta, tana iya sakin baki ta faɗa abin da take so. To wata rana ta zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kawo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam nama. Manzan Allah yana cin kilishi. Wannan kilishin sai suka zo sai suka tsaya, ta ce ya Rasulullahi a bani in ci. Ta kalli kaman shugaba sallallahu alaihi wasallam, ta ce tana son ta ci kilishi. Manzan sallama sai ya ɗauka sai ya miƙa mata, sai ta ce a'a ya Rasulullahi, ba wannan nake so ba, ina son ka bani na bakinka ne ya Rasulullah. Manzan Allah wanda ya tattauna, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ciro na bakinsa manzan Allah sallam sai ya ba mu wannan yarinyar. Manzan Allah yana ba mu wannan matan ta tauna wannan yawunta, sai ya haɗu da yawun bakin shugaban halitta da ya tauna wannan naman. Mai ruwa ya ce tun daga wannan lokacin Abu Umama ya ce bata sake yin wani al'amari wanda yake na ashe ba ne, kawai albarkacin yawunta ya haɗu da yawun bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shikenan sai ta samu canji magana su Annabi sallama ya rinjayi dukkanin halittanta, taswiran wannan yawun shugaban halitta sallama kawai da ya narke cikin yawunta. To ina ga wanda jininsu kuma ya haɗu da jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan rahama ce irin ta Annabi, ya zamto ya shiga mata da shiriya, wanda da abu ne wanda ta yi wanda za a iya ce wannan abu ne na bazanci, amma da ke rahmatan lil alamin ne, harisun alaikum ne, azizun alaihi ma anittum ne. Sai manzon Allah sallama cikin mu'jizarsa Annabi sallama sai ya zamto yawunsa daga digan shi cikin bakinta, ta zamto tana daga cikin mata mafiya kamun kai a cikin garin Madina. Wannan yasa manzon Allah sallam da an haifi yaro, jarirai in an haife su a garin Madina akan kawo jariri wajen Annabi sallam. Anas ibn Malik radiyallahu anhu yake cewa idan aka haifi yaro, wata ran na ɗauko yaron da aka haifa na zo da shi wajen manzon Allah, Annabi sai ya tambaya shin kana da dabino da ka zo da shi? Anas ya ce ana ba mu muna yara za mu riƙo yaro jinjiri za mu zo da shi wajen Annabi, jaririn nan kuma da dabino da mu zo da shi. Wannan dabinon manzon Allah zai ɗauki wannan dabinon, Annabi ya tattauna wannan dabinon sallallahu alaihi wasallam. Idan ya tattauna wannan dabinon, ruwan dabinon manzon Allah sai ya ɗiga a bakin jariri. Wannan ruwan dabinon da Annabi ya ɗiga a bakin jariri zai gadar ma yaron albarka, zai gadar ma yaron kyan harshe, zai gadar ma yaron fasaha, zai gadar ma yaron ta'ada ta gari, zai gadar ma yaron kunya, zai gadar masa abubuwa na alkhairi duka zai same shi albarkacin yawun da bakin manzon Allah sallama da ya shiga. Shi yasa ta kai ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ana magana game da wato yawun bakin manzon Allah kawai ta yadda yake sairuriyan mutane, ya canza mutum zuwa ga wani tasrifi, ya kai ga Annabi in ya ebi ruwa ya sa a bakinsa, ya zuba a rijiya, ya kukkura baki ya zuba a rijiya, wannan ruwan shikenan idan rijiyan ta ƙone ne sai ta taso. Akwai kisan da ake bayarwa na Musailamatul Kazzab, wanda a Musailamatul Kazzab hawala kaunahu sharikan lahu fil amri mahdata mashduqi, wanda Musailamatul Kazzab ɗin nan yayi iya ƙoƙarin ya riki wai shewa shi ma annabi ne, manzon Allah annabi ne. Wata rana ya turo manzon Allah cewa ya Rasulullahi, ka riki fannin jaziratul Arab ka zama kai annabi ne ta waje kaza, ni ma ta wajen jama'a na sai na zamto annabi ne. Manzon Allah ya ce wannan al'amarin na Allah ne ba irin naku ba ne. To daga cikin abin da ya faru, Musailamatul Kazzab yayi iya ƙoƙari wajen yayi mujarati da Annabi Muhammad, wato ya nuna shi yana sa'a ne da sa'a da shugaban halitta, ta yanda idan har aka ba wa manzon Allah wahayi, shi ma sai ya kirkiro magana ya ce shi ma an masa wahayi.
Daga cikin abin da ya faru lokacin da aka saukar ma manzon Allah sallam suratul Fil, annabi yana karantawa, ya zamto lokacin zuwa Madina mutane sun jijji suratul Fil ana karantawa, sai wani yazo yana karanta masa li ilafi Quraish ilafihim rihlata shita'i was sayf alam tara kayfa fa'ala rabbuka ashabil fil kal alam yaj'al kaydahum fi tadlil. To bayan wannan sai ake karanta masa li ilafi Quraish, suratul Quraish, ilafihim rihlata shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wannan surar li'ilafi sai ya zamto wani daga cikin mutane ya je yana karantawa. Shi a Musailamatul Kazzab, wato Musailamatul Kazzab babban makaryaci ne. Lokacin da ya ji ana karantawa sai ya ce kai, wannan abin yayi daɗi, wannan larabci irin haka, li'ilafi Quraish ilafihim rihlata shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sai ya ce masa to ai wannan wahayi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ah, dan wannan wahayi ne na manzon Allah? Ya ce wahayi ne. Sai ce to ai ni ma ce da daddare an mun wannan wahayin. Sai ce to kai naka wahayin menene? Sai ce alfil malfil filun lahu dhanbun wa khurtumun tawil inna hadha min fi'li rabbina ko min khalqi rabbina laqalil. Wai shi ma yana kawo wahayi da aka masa irin ta Annabi Muhammadu. Wai sai ke cewa alfil kai giwa, malfilu menene giwa, filin lahu dhanbun wa khurtumun tawil, ai giwa na da haure, na da karamar jela, na da kuma dogon haure. Kai inna hadha min khalqi rabbina laqalil, wannan karama ne ma a halittan Allah. Wai tunda an ce suratul fil an kawo wancan alam tara kaifa, an kawo ila fi Quraish, shi ma bari ya kawo nashi ga irin nasa wanda na manzon Allah suratul fili, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Wanda wannan alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil din, wannan shi kanshi iya ayan in an duba akwai ijazi na alqur'ani ta hanyar ba da labarin abin da kafin a haifi manzon Allah da kwana 40 qur'ani yake ba da labari, kuma yake ba da labari yake nuna annabi ƙananan akai abin. Alam tara ya rasulullahi, shin baka gani ba ne? Wanda istifhami ne takriri, alqur'ani na tabbatarwa ya rasulullahi ai kana gani lokacin da ashabul fili suka zo suka yi kaza suka yi kaza. Wannan ana maka istifhami ne takriri, shi kanshi akwai ijazi wajen labari din. Sannan na biyu, Ubangiji ya ba da labarin gaibu da irin abubuwan da suka faru, shi kuma ya zo yana ba da labari na tumasanci, wanda su kansu larabawan suka fashe da dare suka ce kai ka ji wannan maganar, ana maganan alqur'ani wahayi daga Allah, kai ka zo kana kirkiro labarin wanda ko yaro zai iya faɗa, yaro in ya kalli giwa zai ce wannan kaza kaza ne, ai ba haka ake yi ba. Saurari yanda alqur'ani yake bayani, kamar lokacin da aka ba bayanin al'ibil, zaka ji a cikin suratul gashiya Ubangiji yana bayani irin wato raƙuma da yanda Allah ya suranta ta, zaka ga wani abu ne wanda ya wuce ƙarfin hankali. Wani cikin abin da alqur'ani yake tabbatarwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga mu'jizar da Allah ya bashi, dan adam bai isa ya kwaikwayi annabi ba, bai isa ya zo da abin da manzon Allah ya zo da shi ba. Hasali ma ba wanda ya isa ya zo da Qur'ani sai dai kwaikwayi wani abu cikin uslubin Qur'ani, kuma ba za ta burge ba. Qur'ani ba waƙa ba ne, Qur'ani ɗin nan ba komai ba ne, Qur'ani kawai wannan maganan Allah ne. Wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. To daga ciki har yayi da ta kai ga cewa lokacin aka saukar da wannan za a ce garka, wannan shida ce na shida, aka saukar da irin su wazariya ce zarwa, fal hamilatu wikra, fal jariyatu yusra, sai yayi shiru, sai shi ma ya kawo nasa, ya dinga rantsuwa, ya rantse da masu daka, ya rantse da masu surfe, wallaki mata lakma, ya rantse da masu manyan loma, yayi kaza yayi kaza, abu dai na kwaba, dalilin wai sai ya kwaikwayi manzon Allah. To daga kissan da ake bayarwa, wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani ruwayoyi sun yawaita, shugaban halitta annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita bayan gari, akwai ruwayan da mutum kusan 1000 da wani abu, akwai ruwayan mutum 200 da wani abu, akwai ruwayan mutum 300, wanda ruwayoyi ne sun zama kasratul kathira wanda suke tabbatar da wannan mu'jiza. Akwai wanda ma gungun yaki ne an rasa ruwa, manzo Allah sallama a ruwayan kawai ya ce a cikin ku akwai mai ruwa, sai aka rasa gaba ɗaya tawagan wani mai ruwa, sai ɗan ƙaramar buta aka samu akwai ɗan ƙanƙanin ruwa. Manzon Allah ya ebi wannan ruwan, aka ce manzon Allah ya ciccika bakin shi ya girgize, manzon Allah sallama ya zuba cikin rijiya, tsohon rijiya, kafin ka ankara ruwan ɗiba ake da mara bayan babu ruwa a ciki.
Albarkan yawun manzan Allah. Akwai ruwayan ma da ya ce kai fili ne kawai manzo Allah sallama yayi feshi da bakinsa, take wajen ya zamo ƙaramin tafki. Kawai ruwa ne manzan Allah ya kure bakinsa ya fesa ruwan, shikenan ruwan take wajen ya zama ƙaramin tafki. To Musailamatul Kazzab sai ya ce to shi ma in an ce annabi ya wannan, shi ma bari yayi. Ya je samu wata rakiya, tsohuwar rijiya mai ruwa, sai ya je shi ma ya ebi ruwan bakinsa ya zuba a ciki. Tun daga nan rijiyar ta ƙara ƙonewa. Ashe ba a mujarati da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma albarkacin halittansa ya bambanta da kowane irin na kowane ɗan adam. To shine a nan Shehu radiyallahu anhu ke tabbatar mana cewa daga ƙarshen mukamin manzon Allah shine wa amma sa'irul mu'jizati faqad dhukira fi kitabi dalailun nubuwa. Idan ka koma littafin dalailun nubuwa, zaka ga mu'jizoji na annabi wanda suka gajiyar da halitta sallallahu alaihi wasallam. Kullu wahidin minha mu'jizatun afdalu min hali Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Duk mu'jizan wani annabi, al-Imam Abu Nu'aymin al-Asbahani ya kawo mu'jizar kowane annabi, sannan kuma ya ɗauro da na manzan Allah sai ya tafi wannan girma. Idan ka ce annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya ebi jirgi wanda an kwashi mutan duniya, to yaya kake tunani da shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da irin abin da annabi sallama yayi? Idan ka ce duk abin da ka faɗa sai ka ga wanda manzan Allah yayi wanda ya fi na kowane annabi, to wannan daga ciki wa hadha alkitabu la yahtamil akthar mimma dhakarnahu wallahu alam. Yace wannan littafi namu a taƙaice muke so mu kawo, mai bukatan ya je ya zuba fifikon da Allah ya yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan annabawa, musamman annabi Adamu, ya koma littafin Dalailun Nubuwa na al-Imam Abu Nu'aym al-Asbahani, zai samu wannan jawabi. To daga nan ya ce wa qala al-Allama as-Sayyid Muhammad ibn Ahmad bin As-Sayyid Allama Muhammad ibn Ahmad yana faɗa fi kitabi, a cikin littafinsa Lawami'u Anwaril Kawakib, ko kuma Lawami'u Anwaril Kawkab, a cikin littafinsa Lawami'u Anwaril Kawkab Durri yana faɗa fi sharh Hamziyati lil Imam al-Busiri. Wannan littafin da aka yi sharhi Hamziya na al-Imam al-Busiri yana cewa qad dallat al-ayat wal akhbar wa aqawil ulama, da ayoyi da ruwayoyi da suka zo wanda suke tabbatar da hadisi, domin al-akhbar yana ɗaukan hadisi, yana ɗaukan labarai, yana ɗaukan athar. To dukka dai sun tabbatar da cewa wa aqawilul ulama, da maganganun malamai, wal athar, da dukkanin abin da aka ɗauko na asari, sun tabbatar ala anna sayyidana Muhammadan, shugaban mu annabi sallam, afdalul wujudi bi asrihi. Idan aka tara kaf halitta tun daga farkon halitta har ƙarshen su, to manzon Allah he an ɗauke su gaba ɗaya tukun manzon Allah ya fi su sallallahu alaihi wa sallam. Wa annal mawjudati, duk abin da yake samamme, wa in tafawatat fi darajati, ko da a ce samammun abubuwan da Allah ya samar su shashin kaza ya fi kaza. Misali mala'iku, misali mutane sun fi mala'iku, mala'iku sun fi aljanu, aljanu sun fi dabbobi, dabbobi sun fi kaza, masu motsi sun fi sandararru, sandararru sun fi kaza, haka za a dinga samu. To idan duk da cewa daraja bambanta, to idan an tara kowane tsari da kowane tsari da darajanta, to manzon Allah sallallahu alaihi fi a'lad darajatin lati la darajata fawqaha, annabi ya ƙetar dukkanin darajan kowanne. In an tara mala'iku gabaki ɗayan su, shi kadai ya fiye su. In an tara mutane gabaki ɗayan su, annabi shi kadai ya fiye su. In an tara aljanu gabaki ɗayan su, annabi shi kadai ya fiye su. In an tara dabbobi gabaki ɗayan su, shi kadai ya fiye su. In an tara tsuntsaye gabaki ɗayan su, shi kadai ya fiye su. In an tara jamadat, sandararrun abubuwa, shi kadai ya fiye su. Ba a maganan kursi, ba a maganan al'arshi, ba a maganan farshi, ba a maganan lauhul mahfuzi, ba a komi da ka sani. Manzon Allah in an tara jinsin wannan abin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi su. Qala al muhaqqiqun, ya ce wanda suke masana ilimi na ma'rifa suna cewa fa huwa afdalu min kulli wahidin min al anbiya'i ala hidatihi. Kowane annabi in aka ce ga annabi Isa ga manzon Allah, to manzon Allah ya fi annabi Isa. In an ce ga annabi Adamu ga manzon Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi annabi Adamu. In an ce ga annabi Nuhu ga manzon Allah, annabi sallama ya fi annabi Nuhu. In an ce ga annabi Ibrahim ga annabi Muhammadu, manzon Allah ya fi su. Kowane annabi in aka ce za a ware shi shi kadai, to shi kadai din annabi sallama ya fi shi shi kadai din. Sannan kuma wa afdal min majmu'ihim wa afdal min majmu'ihim. Da a tara taron annabawa a ce wayannan manzanni ne, to sai an tara kan manzannin annabi ya fi su. Da a tara mursalai a ce wayannan mursalai ne, sai an tara mursalan ya fi su. Da a tara wayan ulul azmi, sai an tara wayannan ulul azmin annabi ya fi su.
To shi kuma wa afdalu min jami'ihim, da a taro majmu'a nasu, jam'in annabawa, jam'in manzanni, jam'in ulul azmi, to duka annabi ya fi su. In kuma jami'i ɗaya da a tara, to shi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi su sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda ya inganta a cikin hadisi, manzan Allah sallam wata ran yana zaune, sai mala'ika Jibrilu suka zo da wasu mala'iku, lokacin ma tun ba turo annabi da annabta ba. Da suka zo sai mala'ikan annabi ya ce yana ji, sai mala'ikan ya ce gwada halittan annabi da mutum biyar. Sai a ɗauko darajar manzan Allah sai a auna shi da mutum biyar a halittan Allah. Mala'ikun su ce ya fi su. Gwada shi da mutum 10, ya fi su. Da 20, da 30, da 50, da 100, kai har aka gwada halittan manzan Allah da 1000. Jibril ya ce mala'ikun, wallahi ku daina wahalar da kanku, da za ku ɗauko manzan Allah a mizani, ku sa kafa halittan Allah a mizani, da annabi shi kaɗai ya fifici dukkanin halittan Allah. Ya ishe ku sunansa kawai, Muhammadun Rasulullah. Idan an ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wannan kalma ɗin kawai in aka ɗaura ta a mizani ta rinjayi duniya da abin da ke cikinsa, wanda kuma a ciki akwai sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To ina ga shi kuma gundarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a nan Shehu yake cewa idan wal farqu bainal kulliyati wal kullil majmu'i wa kullil jami'i, annal a bambanci tsakanin tari na kullun kulliya da tari na kullun kulliya majmu'i da tari na alkullul jami'i, wannan fanni ne na malamai na ilmul kalam, ko kuma a ce malaman ilmul kalam, ko kuma afwan, malamai akwai ilmul kalam. To Allahu alam, sauran ɗaya ilimin ya kwanta mini. A ilimi ne wanda da yawa wasu ba sa karanta shi, amma ilimi ne wanda yake nan yana da amfani. Annal kulliyata yastabiddu fiha kullu fardin bil hukmi bi khilaf al akharin. Idan an ce wannan kullul kulliya ne, komi ya shiga cikin sa sabanin sauran. Wal kullul jami'i la yakhruju anhu fardun. Idan kuma kullul jami'i ne, babu wani abu din da a ce ya fita daga cikin sa. Wal kullu al majmu'i, haka shi ma al kullul majmu'i da ya ce jami'i kaza ya fita. Amma sallallahu huwa afdalu min al mala'ika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi fifiko fiye da dukkanin mala'iku. Qala Sheikh Sanusi, Sheikh Sanusi ya faɗa, subutu sharafihi wa afdaliyatihi ala jami'il makhluqati yakadu an yakuna ma'luman bid-darura. Tabbatan cewa manzon Allah sallama ya fi kowa, tabbatan cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi su a cikin halitta, kai ya zo a cikin badiha ƙwaƙwalwa kawai da an ce mafificin halitta manzon Allah take kawowa. Wannan abun ya zamto minal ma'lumi bid-darura, ya zamto abu ne sananne da ilimi na darura. Kamar in an ce ilimi na darura shine kowa ya sani inda an ce wannan dan adam ne na numfashi, duk wannan dan adam ne ta ido yake gani, in dai dan adam ne ta baki yake ci, in dai dan adam ne, al-ma'lum bid-darura abu ne wanda baka buƙatar ilimi a kansa. Kamar yanda mun gani wanda Kirista ne yayi rubutu akan mutum 1000 ne ko mutum 100 wanda suka fi kowa a duniya. Na farko ya ce Annabi Muhammadu, na farko wanda ya fara kawo manzon Allah ya kawo. Kuma an masa tambaya me dalili, ya faɗi dalilai da ya gajiyar da duniya, wanda wa'innan dalilan suna nan insha Allahu la'alla ku a karatunmu na umsiya za mu iya bayani a kansa. To daga nan a nan yake bayanin magana al-Imam Sanusi yake cewa walaysa yasihhu fil adhani shay'un idza ihtaja an-naharu ila dalili. Babu wani abu wanda wai ƙwaƙwalwa zai tabbata mata matukan da rana kata da ba a ce ka kalli rana, da Allah ina rana yake, kuma kana gani amma kana neman dalilin shin akwai rana, to ɗaya yake da kana neman dalilin fifikon manzon Allah a cikin halitta kakaf sallallahu alaihi wasallama. Wa qad qala, annabi da kansa ya faɗa, ana sayyidu waladi adama wala fakhra. Shi annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ni ne shugaban ƴaƴan Annabi Adamu, ba alfahari nake ba. Fal ijma'u ala annahu afdalul anbiya'i, ijma'i ya tabbatar da cewa manzon Allah shi ne mafificin annabawa. Wa madhhabu akthari ahli sunnati, mafificin ahli sunna jama'a sun tabbatar da cewa babu wani a cikin annaba da yake da daraja irin na manzon Allah. Annal anbiya afdalu min al mala'ika, kuma sun tabbatar da cewa annabawa sun fi mala'iku. Fa yakunu alaihi salatu wassalamu bis sunnati ila al mala'ikati afdal. To a fannin ilimin mu na sunna idan an zo yana tabbatar da cewa manzon Allah ya fi mala'ikun girma, idh huwa afdalu min al afdali minhum, domin ya fi wanda suka fi mala'ikun balle su mala'iku alaihi salam.
Wa alal qawli al-akhar fa huwa kharijun min al-khilafi. A wani bayanin ma kawai manzon Allah babu saɓani, annabi ya fifici dukkanin halitta. Wa ma ahsana qawla man qal, wanda ya faɗi maganan nan ya kyautata da yake cewa nabiyuna afdalu bil itbaqi min kulli makhluqin ala al itlaqi. Annabi mu sallallahu alaihi wasallam ya zamo yayi fifiko tare da bayan fifikon ai ya zamo yayi rufi akan dukkanin daraja din. Afdal bil itbaqi min kulli makhluqin, yana saman kowane abin halitta, shine saman kowane halitta alal itlaqi, sake ba kaidi, kar ka cire wani, kowa ya shiga ciki. Shine maganan Imam Busiri yake cewa ya sama'an ma tawalat hasama'u kaifa tarka ruqiyaka al-anbiya'u ya sama'an ma tawalat hasama'u. Qala, sai yake cewa haza hasilun ma zakaruhu huna, abin da aka faɗa cewa annabi ya fi kowa babu wani tantama, ya ce wannan abu ne tabbatacce. Wa ra'aytu fi tafsirin Nasafi, na gani a cikin tafsirin Nasafi inji Shehu radiyallahu anhu, inda kauli ta'ala, a yanda Allah ya ce lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi wal malaikatul muqarrabun. Lallai annabi Isa alayhi salatu wassalam, wanda suke ce shi dan Allah ne ko suke ce shi Allah ne, Allah sai yake musu raddi, lan yastankifa al-masihu, annabi Isa Yesu Almasihu, Allah kara masa yarda da daraja, lan yastankifa, shi kanshi ba zai ki an yakuna abdan lillahi, a bashi muqami na ce mishi shi Abdullahi ne ba, walal mala'ikatul muqarrabun, kai mala'ikun da suke kusa da adaran Allah ma suna kwaɗayin wannan sunan. Kai wannan shi kansa girma ne ga manzon Allah, abdan lillahi. Shi ko manzon Allah, wa innahu lamma qama Abdullah. Kaga a nan wannan wani mukami ne na manzon Allah. A zahiri in ka zo karanta ayan kawai annabi Isa bai kiyace mishi bawan Allah ba, amma in ka koma ga haƙiƙani wannan mukamin tana nuna maka wani mukami ne na manzon Allah. Wal in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin. Wani mukami ne na annabi, mukamin ubudiyya, al ubudatu wal ubudiyatu, wannan wani mukami ne wal ubuda. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa innahu lamma kama Abdullahi. Sannan kuma alladhi yanha abdan idza salla, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Wannan duka zaka ji Allah yana kawo bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan mukami ne na annabi. Allah yake cewa annabi Isa kansa ba zai a ce masa wai shi bawan Allah ba ne, balle ma mala'iku wanda suke al-muqarrabun. To al-Imam an-Nasa'i shi abin da Nasafi abin da ya fahimta ya ce wal hasil anna khawas al-bashari wa hum al-anbiya, masu kima wanda suke na kololo a mutane, wanda aka keɓance su idan mutane ne su, wa humul anbiya, a halitta an yi maganar mutane babu kamar annabawa alaihimus salam, afdalu min khawasil mala'ika, to sun fi keɓantattun mala'iku. Idan ana maganar ulul azmi minar rusuli, sun fi su mala'ika Jibrilu, Israfilu, Azra'ilu, Mika'il, sun fi wayannan mala'ikun girma a wajen Allah. Wahum Jibrilu wa Mika'ilu wa Azra'ilu wa khawasil mala'ikati afdalu min awamil mu'minin. Idan aka kwaso kuma khasawan mala'iku irin su Jibrilu, Mika'ilu, Azra'ilu, Israfil, su kuma sun fi kamar a ce sauran muminai kawai. Muminai kawai ba su kai wa'innan daraja ba. Wa awamul mu'minina min al-bashari afdalu min awamil mala'ika. Sannan kuma amawan mutane ne muminai, su kuma sun fi sukan yi darajar da yakan fi mala'ika. Akan iya samun waliyin Allah ya fi mala'ika daraja, amma kuma ba cikin mala'iku wanda suke maksusai ba, ba mala'iku wanda suke maksusai ba. Misali, idan muka duba al-Imam al-Bukhari ya rawaita hadisi wanda ya cikin hadisi mafi girma da ke nuna girman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman sahabban nan me haka yana nuna girma na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman sahabban nan wayanda suka halarci yaƙin Badar. Jibril ya zo samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce, ya Jibrilu, yaya ake gane mai girma a cikin mala'iku? Jibrilu mala'ikan Allah mai kawo wahayi, yaya ake gane wannan mala'ikan babba ne a mala'iku? Mala'ika Jibril ya ce, ya Rasulullahi, wallahi yanda muke gane mala'ika babba ne a mala'iku shine wanda ya halarci yaƙin Badar tare da Annabi Muhammadu. Yana da wani special mukami na cewa wannan mala'ikan ya zo ya taimaki manzon Allah a duniya. Ashe su ma mala'ikun, mukamin mala'iku ana auna shi ne da kusancin hidimansu da manzon Allah. Wannan yasa Daga cikin wa'inda suke ba ma mala'iku ba, irin Sayyidina Hassan ibn Sabitin, in ya tashi zai bi manzon Allah yakan iya ce masa Allahumma ayyirhu bi ruhil qudus, ko kuma ruhul qudus ma'aka, tashi ka bambada ni kana tare da ruhul qudus. Wannan girma ne na manzon Allah sallama da na mala'iku, ai da na sahabbai alaihi salam. Wanda idan muka ji irin wa'innan abun za mu gani su mala'iku din, wa dalilna la tafdil bashar al mala'ikati ibtida'an annahum qaharu anwa al hawa. Daga cikin dalilai da ke tabbatar da cewa mutane muminai suna da daraja akan mala'iku, su mutane sun samu qaharu anwa al hawa, sun samu rinjaye akan nau'i na alhawa, son zuciya, sun samu rinjaye akan nau'i na dukkanin abin da ya shafi son zuciya. Misali, ɗan adam wanda Allah subhanahu wataala ya halicce shi a jikin ɗan adam, ya ɗora shi akan sha'awa, ya ɗora zuciyar shi akan son duniya, zuciyarsa tana son dukkanin jin daɗi, saɓan Allah da makamantansu. Shi ko mala'ika tun farko Allah ce la ya'suna Allah ma amarahu, babu wani zunubi da Allah ya sa mala'ika a kanta, balle ma yayi gogayya da zunubin ya samu rinjaye. Shi kai wannan kyauta ne daga Allah. To shine sai a nan al-Imam an-Nasafi yake cewa ma annahum jibilu alaiha, waliyan Allah da sahabban Annabi wata'ala da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun samu wannan kahramaniyar, sun fi ƙarfin ransu bayan ran tana ɗauke da sha'awar. Amma su kuma mala'iku ba haka ba ne, su mala'iku ba haka suke ba. Fadahatul anbiya alaihi salam al mala'ikata fil isma, amma da ƙarfi sai da annaba suka danne insaniyarsu, suka zamto sun yi daidai da mala'iku wajen isma. Misali, shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin zuciyarsa, ba yanda za a yi zuciya ta umarci shugaba da wani abu na san rai. Babu yanda za a yi Annabi Isa alaihi salam zuciyarsa ta umarce shi da wani abu na san rai har ya aikata wani abu, ko sauka daga amana, ko barin gaskiya, ko wani abu. Wannan ƙarfi ne na imani da ƙarfi na ruhi da suka dandake zuciyar, wanda ta kai ga cewa sahabbai sun kwaikwayi wannan abu. Wanda kina cewa ashe su da ƙarfi ne suka tashi da ƙarfi da kuma yardan Ubangiji suka kai ga wannan muƙami alaihi musallam. Wa tafaddalu alaiha fi qahr al-bawa'is an-nafsaniyya, sun samu fifiko akan mala'iku ta yadda suka fi ƙarfin zuciya da abin da take turo wa mutum, wadda wa'il jismaniya, da abin da jiki ke buƙata irin na jin daɗi da shan abu da makamantansu da makamantansu. Fakanat da'atuhum ashaqqa, bibiya da kwaikwayo da biyayya wa Allah na bayin Allah mutane ya fi tsanani akan na mala'iku. Su mala'iku jibiliya ce, shi kuma ɗan adam shine yake yin iktisabi ya tabbatar da kansa akan haka. Likauniha ma'a sawarifi, domin Allah ya sa wa ɗan adam abin da kullun ne ma yake kaɗan da kanka, shi kuma mala'ika kullun santa yake. Bi khilafi da'atil mala'ikati annahum jibilu alaiha, sabanin mala'iku su akan haka Allah ya gina su. Wa ya'ni bi awamil mu'minina ahli ta'ati wal muwafaqati, ahli ta'ati wal muwafaqati minhum, wanda ana nufin wayannan mala'iku ne da musulmi wanda suke muminai kai wanda suke biyayya. Ashe mumini yakan yi girman da har sai ya kai wato mukamin mala'ika a daraja. Misali, da mu duba hadisi na ɗaya cikin sahabban Annabi Muhammad, wanda shine da ƙarshe zan buga misali da shi. Za mu duba hadisi na ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisin Hanzalatu yana cewa nafaka Hanzala, nafaka Hanzala, nafaka Hanzala. Yana yawo yana cewa Hanzala ya zama munafiki, Hanzala ya zama munafiki, Hanzala ya zama munafiki. Wannan kalma da yake faɗi sai haddasa na Abubakar radiyallahu anhu. Sai na Abubakar yana cewa a Hanzala me ya faru? Yana yawo yana cewa Abubakar, Hanzala ya zama munafiki, ya zama munafiki, ya zama munafiki. Sai Abubakar sai ya ce to me ya faru har kake faɗin haka? Hanzala ta yake cewa ya sayi na Abubakar, idan na zauna gaban Annabi Muhammadu nakan ji kaman gani ga Allah, kaman zan gan shi. Nakan ga kaman kawai ga 'yan aljanna suna cikin aljanna suna ziyartar junansu. Nakan ga 'yan wuta suna cikin wuta yu'azzabuna, ana musu azaba. Yace amma haka in na dawo gida sai in iya mu'amala da mata na har na yi nishaɗi, da kuma mu'amala da yara na, in shiga gyaran gona da makamantansu. Sai Abubakar ya ce eh to idan haka ne Abubakar ma ya zama munafiki. Nafaka Abubakarin, shi yana nafaka Hanzala, shi kuma nafaka Abubakar. Duk wanda suka da shi, shi ma ce na zama munafiki. Suka tattara suka je gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me ya faru?
Yace Hanzala ne na da shi, ya ce kaza da kaza da kaza da kaza. Zuciyarsa ya zama munafiki. Da me in yana gaban ka yakan ga kamar gashi ga 'yan aljanna, kaman gashi Ubangiji yana hisabi, kaman ga wuta, kaman kaza, amma yakan iya koma gida har ya iya bacci ko ya shiga iyalansa ko ya ji daɗi da ya ga 'ya'yansa ko na abu. Manzo Allah ya ce gaskiya ne, wannan hali da kuke samu hali ne na mukami a zama da ni da kuke. Wallahi, in ji manzon Allah, law annakum tadumuna ala ma antum alaihi, ya ce da za ku dawwama akan abin da kuke ji a zuciyanku in kun zo gona. Manzo Allah ce da mala'iku da suna bin ku gida gida suna gaishe ku. Kuma haka ya faru ga sahabbai, akwai sahabban da suna zaune a gida, mala'ika da zo ya sallama ya gaishe su. Muƙami ne Allah ya ba su. Saka haka ana samun shi a cikin waliyai, ana samun shi a cikin muminai. Duk muƙamin da Allah bai baka ba ka inkarin shi, ka roki Allah ya baka kai din ma, domin Ubangiji madaukakin sarki yana yin kyauta wa bayi da yawa. Inkari shi ke cutar da mutum. Yanzu idan ka ce babu, ba shi kuma zai sa Allah ya daina yi ba. Wannan ya tabbata cikin hadisai. Allah ya taimake mu. Insha Allah a nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق الدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.